Kwashe kayan ku.
Ruwa ruwa, sun kira ruwa, ku ba mu attention. Yau dai inauguration, inauguration, a cire zancen tension. Allah ya kawo solution, solution, mu dai celebration, celebration kuma jubilation. Haka ga wasu can da depression. Haba, wai don me?
Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu.
Ruwa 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 na ta dukansu.
Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu.
Ruwa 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 na ta dukansu.
Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu.
Dauda Lawal Dare.
Sun kira ruwa.
Ina Dauda Lawal Dare?
Sun kira ruwa.
Dauda ya tsorata su.
Sun kira ruwa.
Dauda ya wargaza su.
Sun kira ruwa.
Zuwanka ya firgita su.
Sun kira.
Wakilai ko shugabanni na gari su ne ke jajircewa wajen saurare da kuma tallafa ma al'ummominsu da suke wakilci. Hakan ya sa shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tallafa ma al'ummarsa a kowane lokaci. Ko a ranar Alhamis ɗin nan 25 ga watan Disamba na shekara ta 2025 ya ƙaddamar da ba da tallafi na sana'o'i daban-daban da suka haɗa da injimin niƙa, injinin ban ruwa, teloli, POS da sauran tallafi daban-daban, musamman ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka zage damtse tare da sadaukar da kansu wajen ganin ya samu nasara a zaɓen da ya gudana. Bikin, wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mumuni Masamar Mudi, an gabatar da jari da kuma tallafin kayayyaki ga mutane daban-daban. Tun da farko, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin shirya bikin shine ya gudanar da jawabin maraba.
Abubuwan dogaro da kai, kamar yadda shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara ya alkawarta musu. Wannan kamar yadda kuke gani ba shi ne na farko ba. A watan March mun gabatar da kwatankwacin irin wannan program. A watan January mun gabatar da rabon POS machines ga matasanmu a wayanda suke zaune a garin Abuja, 'yan mazaɓar Zurmi ta Yamma. Haka zalika, yau ma mun sake dawowa da kwatankwacin irin wannan program domin tallafa ma al'umma, matasa, mata masu ƙananan ƙarfi. A wannan program ya ƙunshi injinonin niƙa da POS machines da teloli da water pump machine da sauran kuɗi zuwa ga 'yan jam'iyya na wannan mazaɓa. Muna amfani da wannan dama mu miƙa saƙon godiyarmu on behalf of kwamitin tsare-tsare da shirye-shirye a ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Umar. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Daga nan sai aka gayyato shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, Alhaji Ismaila Hussaini Garkuwan Moriki, inda ya gabatar da jawabinsa.
Wannan rana ce babba ta farin ciki wanda Allah ya nuna muna cewa ɗan uwanmu, ɗan ɗanmu, ƙananmu yau ya zo ya ba da tallafi, gagarumin tallafi ga al'umman mazaɓar shi a mazaɓa biyar gami da sauran mazaɓu na Zurmi Local Government. A koyaushe Bilyaminu Ismail Moriki in zai yi abu bai cewa nan an mazaɓa te, yana cewa Zurmi Local Government an mazaɓa te. Wannan ba ƙaramin abu bane ba, kuma ba ƙaramin karma ce ga dukkan ɗan Zurmi Local Government ba. Kamar da kuka gani, wannan alherai an kakkasa su kashi-kashi. Akwai kuɗi, akwai injimummuka, akwai injin na canjin kuɗi wato POS ga matasanmu, da kuma kuɗin da za su zan jari Domin su fara sana'a da wannan POS. A da wannan ina so ya tabbatar muku koyi ne ga babanmu mai martaba mai girma a Liman Dr. Dauda Lawal Dare Moriki, wanda mai da ku sani akwai ayyuka da dama da mai gwamna ya mana, kuma muna godiya ga wannan. Muna fatan duk wanda ya zo nan wurin, Allah shi mai da shi gida lafiya, Allah shi taimake mu.
Bayan kammala jawabin nasa ne sai aka gayyato shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, inda ya gabatar da jawabi.
Mun taru a yau a masarautar Moriki domin ƙara jaddada alkhairai da muke kawowa a wannan yanki nawa na ainihin Zurmi ta Yamma. Mai girma mataimakin gwamna, wannan program da aka yi ina ga shine kashi na huɗu ko na uku ko na biyar in ban manta ba, mai girma mataimakin gwamna. Wannan program da aka yi, daga cikinsu akwai wanda mahaifiyata, mamana Dr. Hajiya Her Excellency Huriya Dauda Lawal ta zo ta kaddamar na baiwa tallafi ga ainihin mata. Akwai program da muka yi wanda aka baiwa tallafi ga ainihin 'yan yankin wannan yanki na wani Zurmi ta Yamma. Yau kuma cikin iyawa Allah, Allah ya ba mu iko da dama mun tari yau domin mu raba wasu kaya na alkhairai da ainihin mutanen Zurmi Local Government gaba ɗaya, domin a yau ba su kaɗai ba ne za su amfana, a Zurmi Local Government ne gaba ɗaya. Mai girma mataimakin gwamna, waɗannan muna yi ne bisa ga kyakkyawan jagoranci, kyakkyawan shugabanci da kuma adalci bisa ga babanmu wanda yake shimfiɗawa, wato mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, na jin kai da tausayi ga al'umma. Muka ga ya dace mu ma mu yi koyi da shi, mu yi koyi da halayensa na tausayawa ga ainihin mutanenmu. Mai girma mataimakin gwamna, a yau muna nan domin mu ba da tallafi wanda suka shafi injimoma na noman rani, duba da yankinmu akwai masu noman rani da dama, muka ga ya dace domin mu tallafa masu da waɗannan injimomi domin su ƙara wajen wannan aiki da suke yi.
Allah shi saka ma da
Mai girma mataimakin gwamna, akwai teloli da za mu bayar ga ainihin mata da kuma matasa waɗanda suke wannan aiki domin su dogara da kawunansu. Bayan haka akwai injimoma na niƙa da za mu raba ga mata da kuma ainihin maza matasa domin su dogara a kawunansu. Mai girma mataimakin gwamna, bayan haka akwai littattafai da muka yi, akwai uniform da muka yi wanda kwamiti musamman ya zagaya ya zaƙulo makarantu da ya kamata a ce an taimaka ma yara masu ƙaramin ƙarfi domin su samu roman wannan demokuraɗiyya kuma su samu damar shiga class tsaf da uniform nasu kuma yadda kowa ya shiga. Bayan haka akwai magani da za a bayar na feshi da kuma sprayer, wato abin da ake feshi da ita, da kuma wannan maguna sun ƙunshi na kashe haki da kuma kwari. Akwai POS da muka yi kusan watanni da suka gabata na cewa za mu baiwa matasa maza da mata POS ƙwara 100. Watanni 2 ko 3 da suka gabata mun ba da sample daga cikin waɗannan 100, mun ba da ƙwara 30 a Abuja, inda waɗannan mutane matasa ne mazauna Abuja kuma 'yan asalin Zurmi Local Government kuma Zurmi ta Yamma. Mai girma mataimakin gwamna, ina ga akwai wanda ya same ni yake cewa cikin POS da ka bayar ya zagaya kusan mutum biyar, wanda ya ce yanzu nawa kuka tara? Wallahi biyu daga ciki sun ce sai sun yi lissafi za su gane abin da suka tara. Mai girma mataimakin gwamna, yau waɗannan mutane 70 za mu ba su POS tare da jari na start-up wanda zai taimaka masu su yi wannan business na naira 50,000 dukkansu.
Za a ba da terminal na POS kuma a ba su naira 50,000 domin su fara wannan business. Mai girma mataimakin gwamna, akwai mutum 105 da muka zaƙulo waɗanda 'yan siyasa ne, su suka tsaya tsayin daka, suka kare ƙuri'unmu, suka kare ƙuri'un mai daraja gwamna, suka hana a yi maguɗi. An bi su da kuɗaɗe, an bi su da komi, ba su aminta ba. Yau su ma mun ga ya dace a ce mun zaƙulo waɗannan mutane domin mu tallafa masu, kowane daga ciki zai samu naira 50,000. Mai girma mataimakin gwamna, akwai returning officers su biyar waɗanda su suka harhaɗa mana zaɓe lokaci wanda ya gabata na 2023. An yi iyawayi domin a ga cewa sun ba da ainihin wannan, sun canza wannan result namu, kuma suka ƙi. Su ma a yau su biyar ɗin nan kowa zai amfana da naira 100,000. Mai girma mataimakin gwamna, kamar yadda na faɗa, muna yi ne domin mu sauƙaƙa ko kuma mu kawo sauƙi da kuma taimakawa mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal wajen ci gaba da ayyuka da yake na alkhairi, wajen tausayawa na ganin cewa ya kawo canji mai ma'ana, ba wai canji na hargowa ba, canji wanda za a taimaki al'umma da jari wanda zai riƙe su, ba wai a kira su ana ba su naira 1,000 ba, 2,000, 5,000, ka kashe naira 4,000 ka je ka karɓo 5,000. Mai daraja gwamna bai yarda da irin wannan ba, ya yi son dunkule naira 500,000 ko 250 ko 150 ko 100,000 domin matashi ko matashiya su yi sana'a. Wannan amma mai girma mataimakin gwamna, kana iya shaida an kai waiwaya bayan ka. Wannan masarautar tamu ta yi shekara 85 ko fiye da haka ana son a gina ta, amma duk gwamnatin da ta zo tana gaya mana ƙarya. Yau mai daraja gwamna ganin ya mai da ita sabuwa. Muna wa mai daraja gwamna godiya akan wannan. Mai girma mataimakin gwamna, a nan Moriki mun samu wata jarabawa wanda mu a nan mu muka ji, kuma muka ji irin takaici da muka ji na wannan jarabawa da muka samu. Ba abu ba ne mai kyau balle mu faɗe shi, amma zuwa mai daraja gwamna cikin lokaci kankane ya shigo, ya shiga bisa ga adalcin shi, Allah subhanahu ta'ala ya daidai wannan al'amari. Mai daraja gwamna yan kafi yanzu masallaci yana nan yana dan karama mutanen nan a wannan masarauta ta Moriki. Mai daraja mataimakin gwamna, cikin waɗannan ayyuka masarautarmu ta Zurmi tana daga cikin layi wanda yanzu haka an sa kuɗi kuma ɗan kwangila na nan zai fara aiki. Za a markaɗe ta a rushe ta domin a ga cewa an sake gina ta kamar yadda aka gina masarautun da suka gabata. Mai daraja mataimakin gwamna, in na fara zayyano waɗannan abu to ina ga gobe muna iya kaiwa gobe. Mataimakin gwamna, an ƙara tunatar da ni, dama na ce abubuwan suna da yawa, amma dai tunda an tunatar da ni zan ƙare. Akwai kilomita guda 3 da aka ƙara bayarwa a cikin wannan gari na Moriki da za a zo a diba domin a yi su domin samar da walwala da titi mai inganci a wannan gari namu. Ƙalubale gare mu, ‘yan uwana matasa, ƙalubale gare mu. PDP! Ƙalubale da nake faɗa shine kar a yi amfani da mu a rena mana wayo, a canza mana tunani, ilimin da muke da shi da dubara da tunani ya ɓata. Wani ya zo da 'yan kuɗi da zai ɗauka ya ba mu waɗanda ba su taka kara suka karya ba, mu bar ainihin abin da yake ci gaba ne, kowa ya gani ƙarara a jihar Zamfara. Tarayya.
Ba su da ma'adadi.
Kuma suna nan kuma nema suke yi. Tun da ni tashi ban taɓa jin ɗan majalisa na tarayya ko na jiha ya zo ya tara irin wannan taro na cewa ga matashi 10 ya zaƙulo an yi taro ya ba su tallafi ba.
Ba su mai. Ba su mai.
Kuma suna nan Kuma kun san su, kuma suna nan za su dawo su sake nema gare ku.
Ba mu tare da su ba, ba mu tare da su.
Don haka wannan ƙalubale ya rage gare ku, ku tsaya ku ga me ya kamata ku yi. A wannan karin ɓata lokaci, ina mai godiya ga mai daraja mataimakin gwamna da kuma duk waɗanda suka samu halin halartar wannan taro. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida.
Daga nan sai aka gayyato mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, wanda mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni ya wakilta, inda ya gabatar da jawabinsa tare da ƙaddamar da ba da wannan tallafi.
Abin da ya kawo mu shine rabon kaya na arziki waɗanda Allah sa Honorable Speaker ya bayar. Da yake ni ma tsohon ɗan majalisa ne har sau huɗu, amma yau na sha mamaki ga Honorable Speaker. Can da mu 'yan majalisa iyaka abin da muka ɗan samu mu je mu kai, muna ba mutane, muna ce musu mu muna doka ne, mu shugabannin doka ne. Ashe ta canza zane, ashe mi ta canza zane. Speaker ya buɗe mana aiki. Yau ya zo ba doka ɗaya yake ba a ƙasar Zamfara, hana rabon kaya yake, kuma rabon kaya na arziki. Kuma wanda muka shaida wannan matakin rabon kaya yau shi an na uku. Lalle lokacin da zai raba kaya tallafi ga mata ya gaya min da ya ɗauke tamkar mai gidan shi, ya ce ga abin zai nace go ahead. Kuma ya zo maganar POS a mutanenmu mazauna a ƙasar Abuja. Na mai tambaya na matsayina na malami ne, na ce waɗanda ke Abuja mutanen Moriki sun san su? Ya ce ƙwarai, suna dawowa su yi zaɓe su yi mana aiki, su kuma ce go ahead. Yau gashi zai yi na uku, kaya kala-kala, akwai injinmuka na niƙa, akwai injinmuka na ban ruwa, mutum ya san ƙasa ita ce ake tunkarar shi noman rani, akwai teloli, akwai maganin heshi, akwai kayan makaranta na yara waɗanda suke da kasawa, ya yi tunanin haka ya masu domin ya dace. Akwai littattafai, akwai dukkan kayan aiki a makaranta. Mai girma Speaker, abin da mai girma gwamna, Allah saka ma da alheri. Mai girma Speaker, ya kamata sifikokin Najeriya su yi koyi da kai. Bayan dokar da ake aho da shi, to su zo kuma su raba kaya. Shi ɗaya an mahita. Kuma ya kamata 'yan majalisar mu kowa ya ga abin speaker ne ya yi. Kyan mabi ya yi aikin shugaba ne. A madadin mai girma gwamna Dauda Lawal, ina kaddamar da kayan arziki, kayan masarufi a madadi ne wanda Speaker Bilyamin Sama'ila Moriki ya bayar a yanzu a wannan garin Moriki, da fatan duk wanda ya samu Allah sa mashi albarka.
Ya matso kusa. Waɗanda suka haɗa da
A fatance Allah sa ka muku alheri. Allah ya kawo mota.
Shine za a wannan tallafi a daidai wannan lokaci.
Umar Idris, kamar da kasan kayan ego ɗaya daga cikin ego suka tsaya ana kuma suka ci nasara, suka dawo da nasarar. Shi ne honorable speaker bai manta da ku ba, ya san wannan ba shi ne na farko ba. Arziki kayan da aka iya ba su a gaban kowace irin ba. Allah ya sa albarka, da fatan kuma a kawo, Allah ya kawo fiye da haka. Dage a ci gaba da addu'a. Allah ya saka mu da alheri, Allah ya sa mai albarka. Madadin mai girma gwamna, mun shaidi
Ina bandana ta, ina bandana. Hassan!
Waɗannan kayan da za a ba waɗannan shugabannin malamai makarantar ne su riƙe su amana, su ba su amana su koyar.
Ya gama speaker ne da Allah distinguish.
Gwamna ƙoƙari sadaukin gwamnan mu mai mutunta. Sai godiya muka yi Musa mun ka ya wadata. Abin da duk ya kai in ya gan mu zai mutunta. Wannan mu malami ya san martabar talaka. Jan zaki mai kashi guda daga nan gwamna kaga mai ƙarfi. Ba shi gwamna Dauda kun san akwai zubin ƙarfi. Sannan yan adawa babanmu ya aje ƙarfi. Kare su gwamna kwam in bajin batun ɗiyan banza. Yaushe mai wuya kuɗi ko san ka bai mace ke Dauda mijin huriya karnin gaba babu mai jama.
Lokacin ka ne kai a gwamna, babu mai ima don ɗiyan barai, dole mutum shi kama baki ne. Gwamna cikin shekara guda ya zuba ayyuka na alfarma.
Nan sai aka gayyato ɗaya daga cikin 'yan kwamitin shirya bikin, Honorable Shafi'u Yahaya, inda ya gabatar da jawabin godiya.
Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi. A madadin gidauniyar Bilyaminu Babe Foundation, muna amfani da wannan dama domin jaddada godiyarmu bisa wannan namijin ƙoƙari da aka yi, musamman a ɓangaren harkar kasuwanci da sauran abubuwan koyo da koyarwa da aka raba ma ɗalibai domin gudanar da ayyukan koyo da koyarwa da ci gaban rayuwarsu. Muna ƙara godiya ga Right Honorable Speaker, muna ƙara da godiyarmu ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Wasu daga cikin muhimman mutane da ke garin na Moriki sun tofa albarkacin bakinsu game da namijin ƙoƙarin Honorable Speaker Alhaji Bilyaminu Usman Moriki.
Sunana Abdulrazak Usman Moriki, a jami'i mai kula da ofishin ɗan kwano na jihar Zamfara, wanda jama'a suka sani ɗan kwano. Kamar yadda kuka gani mu a wannan rana, alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya a wannan gwamnati mai albarka ta mai girma gwamna Dauda Lawal, wannan shine mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, ya zo rarraba ma al'umma kayan arziki na roman demokradiyya. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya kuma muna yaba mai ƙwarai da gaske. Allah saka mai da alkhairi, Allah ya jagora ya ƙara ɗaukaka.
A matsayinka na jagoran hukumar tattara bayanan masu ƙaramin ƙarfi a jihar Zamfara, ko akwai yiwuwar haɗin gwiwa da ofishinka da shi Speaker na ƙila al'umma shi da ke wannan yanki, bayanan da kuka haɗa na a amfani da shi wurin tallafa masu?
Wannan ƙwarai da gaske, idan muka duba za mu ga mafi yawanci al'umma da ake tallafa ma wannan aiki, wannan agaji, mafi yawanci al'umma ne masu ƙaramin ƙarfi ko kuma waɗanda ake son rayuwarsu ta inganta. Alhamdulillah, dama akwai wannan haɗin gwiwa kuma za mu ƙara ƙarfafa ta, kuma da ikon Allah za mu tabbatar cewa mun yi aiki tare domin al'umma wannan jiha ta samu ci gaba, musamman wannan yanki namu na Zamfara ta Yamma, a wannan garuruwa namu na Moriki, Dole, Boko, a Kanwa da sauran duka garuruwa da suke ƙarshen wannan yanki nashi, insha Allah ta'ala.
Wanda ya sha wahala game da lokacin da yake neman zaɓe domin ya kafa sana'a.
Kun gayyato mutane sun zo wannan taro, wace godiya za ku gare su?
Mu ba abin da za mu cewa face mu yi ma dukkan jama'a na Zurmi Local Government da na mazaɓu har mai girma mataimakin gwamna tare da sauran members ɗinmu na House of Assembly, muna yi musu godiya, Allah ya saka da alheri.
Fara da suna.
Malama Hadiza Muhammadu, ina daga cikin masu godiya ta Sifika da ya mamu. Allah ya saka mai da alheri.
A yau kina ɗaya daga cikin waɗanda za
Ke agent ce ko?
Ina da ƙwarai ko da wannan shi ƙwarai
su amfana da wannan shiri na mai girma kakakin majalisar dokoki na jiha.
masa
Kowane irin farin ciki za ki nuna a wannan rana?
ya ishe ni ma wanga farin cikin wanda na ganin ma idanuna, alhamdulillah. Allah ya ƙara ma annabi daraja.
To, wacce irin fata kike da shi ga su waɗanda suka kawo waɗannan shiri?
Waɗanda kamar nan ana iya a faɗa man tun da ban sani.
Fata, fata, ai.
Wace godiya za ki gare shi?
Fata da godiya na yi ta ga Safika ƙwarai 100%.
Malam Adamu, gashi Sifika ya raba waɗannan kayayyaki, ya kun ji da wannan rabon kaya?
Wallahi rabon kayan ga cikin farin ciki mun ka tafi wurin yanzu. Ko kafin mu zo nan wurin rabon kaya, Safika abin godiya ne gare mu. Saboda ya mutunta mu mu mazaɓar Dole.
To, wacce irin fata kake da shi?
Fatar da nika Ubangiji Allah wanda ya yi muna, shi kuma Allah shi yi mai gaba kuma ya haka.
Wata rana ce wadda ba za mu taɓa manta ta ba, domin ba wai za a unhwana a yau ba. Mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara bai huta ba. Har kullum kusan kowane wata akwai program wanda ya gabatarwa daga wanga sai wanga. Don haka wanga abu ba baƙonmu ba ne, mun saba. Mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, idan gwamna Dauda ya samu wani memba iri ne, to ba sai ya je ko ina ba.
Zancen tension. Allah ya kawo